A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV. A yau zan baku tarihin Sayyida Fatima binti Asad, mahaifiyar Imam Ali alaihi salam. Ita ma dai Sayyida Fatima binti Asad Baƙuraishiya ce kuma Bahashimiya. Babanta shine Asad ɗan Hashim ɗan Abdulmanaf ɗan Qusayyu. Ana cewa ita ce Bahashima ta farko da ta auri Bahashimi, kuma ta haifi Hashimawa Ɗalib, Aqil, Jafar da Aliyu alaihi salam. Ta kasance tamkar uwa ga Manzon Allah, saboda ita ce ta rene shi tun yana yaro har ya zuwa wafatin kakansa Abdul Muttalib. Manzon Allah ya kasance yana matuƙar godiya da girmamawa a gare ta akan kula da kyautatawa da ƙaunar da ta nuna masa a lokacin da yana yaro. Tana cikin sahun farko na waɗanda suka miƙa wuya ga annabcin Manzon Allah, kuma ta yi hijira tare da shi zuwa Madina. A lokacin da ta rasu, Manzon Allah ya yi mata likafani da rigarsa, kuma sai da ya shiga ya kwanta a cikin kabarinta kafin ya bizne ta. Sannan kuma shi ne ya kwantar da ita a cikin kabarin da hannunsa mai albarka, kuma ya yi mata addu'a: "Ya Allah, ka gafarta wa mamata Fatima binta Asad, ka yalwata mata kuma ka faɗaɗa mata kabarinta." Sai wani sahabi ya ce, "Ya Manzon Allah, na ka yi mata wani abu wanda baka taɓa yi ma wani ba." Sai Manzon Allah ya ce, "Na sanya mata rigata ne domin a tufatar da ita a cikin daga tufafin aljanna, kuma na kwanta a cikin kabarinta domin Allah ya yalwata mata kuma ta kasance cikin aminci daga matsatsin kabari. Haƙiƙa ita ta kasance daga cikin halittun Allah da suka kyautata mani fiye da kowa bayan Abu Ɗalib." Manzon Allah ya ce, "Wannan mata ita ce bayan mamata wadda ta haife ni," da dai sauran al'amuran da suke nuni zuwa ga darajar wannan baiwar Allah. Assalamu alaiki ya Sayyida Fatima binta Asad. A nan na kawo ƙarshen wannan tarihi nata. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin tarihin rayuwar bayan Allah salihai.